Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Abuja. Cikin sauri take tafiya a tsakiyar ranar da tsananin zafinta ya sanya wasu fakewa a rumfuna. Tana ɗauke ne da robar ruwan pure water da take sayarwa a cikin tashar mota. Daga ganin yanayin suturarta da zubinta zai tabbatar da cewa rashi da babu sun mata katutu a cikin rayuwar nan. Duk da kasancewarta cikin yanayin tagayyara, amma hakan bai ɓoye sirrin kyau da ke damfare a fuskarta ba. Baƙa ce amma ba ta yi duhu sosai ba, tana da doguwar fuska da dara-daran idanu, wanda gashinsu yake taimaka musu gurin bayyana zallar kyau da suke da shi da haske. Hancinta madaidaici ne, bai yi dogo sosai ba kuma ba za a ce mata mai guntun hanci ba. Gashin girarta a kwance shar da shi, kai ka ce zama ta yi wanzami ya kankare mata. Ya tsara mata daidai da zamani, sai dai wannan ɗin tsarin sarkin sarakuna ne, sarkin kuma wanzamai. Daga yadda take wannan sauri kamar za ta faɗi, za ka tabbatar akwai wani abu da yake da muhimmanci da ya sabbaba mata hakan. Fitowarta daga cikin tashar ya yi daidai da hayewar mutum kan babur. Garin hawa babur ɗin ne ya jefar da wallet ɗinsa. Daga aljihu. A kan idanunta hakan ya faru, don haka ta ɗaga murya tana cewa, "Malam, ku tsaya, ka yar da abunka, ku tsaya," amma ba su ji ta ba don har sun harba titi sun yi nisa. Ta isa ga wallet ɗin ta ɗauka tana duddubawa, ta buɗe ciki don ta duba ko ya bar wani abu mai mahimmanci da zai bayyanar da inda yake. Zaro idanu ta yi ganin dalolin Amurka a ciki, ba ta san kuɗin wace ƙasa ba ce, amma ta tabbatar da ba na Najeriya ba ne. Kuma kuɗaɗe ne masu daraja. Sai wata farar takarda wacce a samanta ta duba sai ta ga an rubuta appointment letter. Ta sake zaƙulo wani kati, kallon farko ta ma katin ta fahimci ID card ne. Da wannan sunan da yake kai, Samir Hassan Gebi. Ta maimaita sunan a bakinta tana son tuno inda ta ji wannan suna, kasancewar ƙwaƙwalwar talaka cike take da damuwoyi. Sai bata tuno komai akan wannan suna ba, ta maida dukkan abin da ta ciro cikin wallet ɗin a ranta tana cewa, zan je in sanar wa Abba ko lambar wayarsa a kira a gurin Kamisu mai shago. Sai ya zo ya karɓi kayansa. Don yanzu ina ba wa wani a nan zai hallaka komai. Kasancewar yau abin tsoro, haram na gudu ana bin shi da gudu. Kwance yake samɓal a kan kujera ya yi rigingine, idanunsa suna kallon silin. Hannayensa ya sanya ya tallafe kansa da su, ga dukkan alamu ya shiga duniyar tunani ne. Hakan ta sa duk maganar da ake masa bai ji ko ɗaya ba. Wacce take masa magana ta jijjiga shi ta ce, "Samir, wai lafiyarka kuwa? Please ka rage tunani da yawa, za ka tsufa very soon." Ya kalle ta da idanunsa da suka yi ja kamar zai ce wani abu, sai kuma ya yi shiru. Ya ɗauke kansa ya tashi ya bar mata gurin zuwa bedroom ɗinsa. Ta bi bayan shi da harara, ta ji matuƙar haushin share tan da ya yi, ita fa wannan guy ɗin ba za ta iya da shi ba. Gaskiya ta gaji, yaushe za ta yarda ta kashe rayuwarta cikin tarairayar wannan mai zuciyar dutsen? Kullum ba ci gaba. Ta ja tsaki ta tashi tana mita. Da sallama ta shigo gidan a gurguje, duk ta haɗa zufa sharkaf irin ta masu tafiyar ƙafa. Umminta da take tankaɗen garin da za ta yi tuwo ta amsa sallamar tare da cewa, "Sannu Maryam, yanzun nan zancen ki nake yi a zuciyata, ashe ma kina tafe." Ta ajiye robar pure water ta zauna a kusa da Ummi tana sauke numfashi ta ce, "Ummi, ai kin san yadda na damu da makarantar Islamiyyar nan. Ba zan taɓa yarda in makara ba balle fashi. Musamman maganar gasar nan da ta sako kai." Ummi ta yi dariya ta ce, "Ai fa na san ki a kan maganar karatunki, musamman Islamiyyar nan. Na ji ana sanarwar ɗazu a rediyo maganar tafiyar ku gasa. Allah dai ya ba ki sa'a, kullum ina alfahari da ke Maryam." Maryam ta ji daɗin yaba mata da mahaifiyarta ta yi, tana murmushi ta ce, "Don Allah Ummi ki dinga min addu'a. Allah ya ba ni ta ɗaya." Maryam kenan.
Ai idan zan mance da yi miki addu'a, to ko zan mance da ci da sha a rayuwata. Allah ya ƙara miki ilimi mai albarka, ya ci gaba da ɗaukaka ki a duk inda za ki shiga. Amin Ummi, ga cinikin, bari na yi wanka na tafi. Abincinki fa? Bari sai na dawo, ba na jin yunwa. Ashe ba za ki je ba kenan. Don ko ƙofar gida ba za ki fita ba sai kin ci abinci. Ba ta isa jayayya da Ummi ba saboda irin tarbiyyar da suka ba ta. Bayan sallar magriba Maryam tana zaune a kan darduma da ta yi sallah tana tilawar Alƙur'ani. Ummi da Abba suna ta sauraron ta, suna jin nutsuwa da shauƙin sauraron zazzaƙar muryarta. Ta daɗe tana tilawar sai da aka fara kiran sallar isha sannan ta tsagaita ta rufe Alƙur'anin. Ta yi addu'o'i suka shafa tare da iyayenta. Maryam, ni ko na mance ban tambaye ki ba, cikin robar fiyo wata na ga wata ƙaramar jaka. Eh, na mance ne shaf Ummi, tsintar ta na yi. Ganin abubuwan ciki suna da matuƙar muhimmanci shi ya sa na zo da shi, idan ya so sai Abba ya kira lambar wayar mai wallet ɗin ya zo ya karɓi kayan shi. Abba ya saka baki da cewa yau ma haka ranar kika zo da wayar tsintuwa kika sa ni kira mai ita ya min wulaƙanci. Abba, cewar da ya yi ba ya so shi ne wulaƙanci? Wulaƙanci ne mana, kin manta cewa ya yi idan ba na buƙatar wayar in jefar ya kashe wayar? Da na sake kira kuma ya ce kar in sake kiran lambar, ba ya son hayaniya da yawan maganganun da ba su da amfani. Ku ji sakarai fa. Maryam da Ummi suka yi dariya. Ummi ta ce wancan ya wuce ai, wannan daban ne, insha Allahu idan ka kira zai maka magana mai nagarta. I Abba, na san ma yanzu haka ya shiga tashin hankali kan rashin wallet ɗin. Ga tarin dukiya, ga su appointment letter da ID card, har da voters card ma da takardar visa. Da gaske Ummi? Ni kuwa ban lura ba. Ina za ki lura, hankalinki yana Islamiyya. Abba ya karɓi wallet ɗin ya duba lambar ya kira ba a ɗaga ba, ya dinga nanata kira amma ba a ɗaga ba. Nan dai ya fara bambami a kan wulaƙancin da yake ganin an sake masa. Ya ɗaura alhakin hakan a kan Maryam da take tsinto abubuwa da sanadiyyarsu ake wulaƙanta shi. Ya kuma ja mata kunne yana cewa kar ta sake tsinto wani abu ta shigo masa da shi. Sannan ya ɗauko wayar ya haɗa da wallet ɗin ya ce ta je ta ajiye a inda ta tsinta. Maryam ta tattara su jiki a mace. Gaskiyar magana ba za ta jefar da abubuwa masu muhimmanci haka ba. Za ta yi ta adana su har zuwa lokacin da za ta samo mafita kan yadda ya dace ta yi da su. Komai aka saka wa lokaci zai zo da izinin Allah. Yau ce ranar da za a gudanar da gasar Alƙur'ani mai girma da gidan rediyo da TV Excellent ta shirya, wanda mamallakin gidan rediyon da Excellent TV ya shirya, wato Injiniya Hassan Gebi. Za a fara gudanar da gasar ƙarfe 9 na safe ne, don haka gurin ya fara karɓar baƙi tun ƙarfe 8 na safe. Ɗalibai da malamai wakilan kowacce makaranta sun hallara kaf ɗinsu tun ƙarfe 8:30. Manyan baƙi kawai ake jira su gama hallara a fara gudanar da gasar a daidai lokacin da aka ambata. Cikin barci ya ji tsuwar wayarsa ya farka cikin yanayin barci ya ɗaga wayar, ganin mahaifin shi ke kira. Samir, Injiniya Hassan Gebi ya kira shi, na'am. Ka yi maza ka shirya ka je Excellent TV, za ka wakilce ni a gurin gasar da ake gudanarwa na Alƙur'ani. Yanayi ba zai bar jirginmu ya taso ba. Da ni ya kamata in halarci taro, amma insha Allahu tunda ba yau za a gama ba, gobe sai in je idan na dawo. Ok. Ya ce tare da katse wayar ya jefar, guntun tsaki ya ja sannan ya tashi ya shige bathroom. Ya tsani zuwa taro, amma kullum shi ake turawa maimakon a tura Amir. Wayar da Abbanta ya mayar mata na tsintuwa ta zo da shi gurin taron a sirrance don su yi hotuna da abokan karatunta. Ta yi hotuna da dama sannan ta koma gefe tana tilawarta kafin a fara gudanar da gasar. Gyaran mic da ta ji ya sa tashi da sauri za ta koma cikin ɗalibai 'yan uwanta. Ba ta san ta yaya tsautsayi ya faru ba, ji ta yi kawai ta ci karo da mutum. Saboda tsorata da ta yi ta jefar da wayar hannunta. Shi ma wanda ta buge shi wayar hannunsa ta faɗo ƙasa. Haɗa idanun da suka yi sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda mugun kallon da ya jefa mata. Jiki na rawa ta sunkuya ta saɓi waya ta ruga da gudu ba tare da ta ba da haƙuri ba. Shi ma cikin fushi ya ɗauki waya ya bar gurin ba tare da ya lura da cewa wayar ba tashi ba ce. An yi ta fafatawa tsakanin ɗalibai mahaddata Alƙur'ani.
A wannan guri tsawon wuni guda sallah da cin abinci ne yake tashin su, da an kammala kuwa sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Duk da cewa zuciyarsa tana karɓar saƙon abin yadda ya kamata, amma ya matuƙar gajiya da takura saboda daɗewar da aka yi. Bai damu da rashin kira ko ɗaya da bai shigo wayar shi ba, kamar yadda shi ma bai buƙaci da ya kira kowa a waya ba. Dama shi a ɗabi'arsa idan ba mutum ba ne ya yi ra'ayi ya kira shi, zai iya wuni bai kira kowa ba, sai dai akan harƙallar business. Ko hakan ne ma yawanci an fi kiransa, a wasu lokutan ma ɗaukar wayar takan zama aiki a gare shi. Domin shi mutum ne da bai son hayaniya da yawan surutu. Ya sha ƙyale kiran da aka masa a lokacin da baya mood ɗin ɗaga wayar, komai mahimmancin kira. A taƙaice dai sau ɗaya idan ya ɗaga wayar mutum a kira 10 da aka masa, ya kamata ya zama abin alfahari ga wanda aka amsa kiran nashi. Bayan kammala musabaƙar wannan rana, kai tsaye hotel ya je ya kama ɗaki. Ba ya son a dame shi kamar yadda aka yi ta damunsa da gaisuwa da surutu a gurin musabaƙar. So yake ya kulle wayar shi ma gaba ɗaya. Yana shiga ɗakin hotel ɗin ya ajiye jakar laptop ɗinsa ya wuce toilet. Bayan kimanin mintuna 30 ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, ko mai bai tsaya shafawa ba. Ya kwanta da baya a kan gadon yana mai lumshe idanunsa. Ya sauke ajiyar zuciyar jin daɗin yanayin. Ko minti 10 bai kai ba aka fara kiraye-kirayen sallar magariba, ya buɗe idanunsa tare da tashi a hankali. Rigarsa ya zura ya saka wando, bai ɗaura babbar riga da hula ba, ya je ya ɗauro alwala ya fice. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo ɗakin, ya kira ma'aikata da wayar hotel ɗin ya odar abincin da zai ci. Rabonsa da cin abinci tun jiya, ko da safe bai yi wani breakfast ba. Dabino guda bakwai ya ci ya ɗora da ruwan faro. Tun kafin ya je masallaci yake jin tsuwar wayarsa da take cikin briefcase, amma ya share ta. Shigowarsa yanzun ma ringing ya samu take yi, an kira ya fi biyar. Bayan shigowarsa bai da ko niyyar ɗagawa. Da ya ji wayar za ta dame shi sai ya janyo jakar cike da takaici, ya zuge zip tare da ciro wayar. Kallon farko da ya mata ya fahimci ba wayarsa ba ce. Da mamaki a fuskarsa ya bi lambar da ta kira wayar, sai ya ga lambar ce. Yana cikin mamakin hakan sai abin da ya faru ya dawo mishi, ya ɗan ja tsaki. Zai yi jifa da wayar sai ga saƙo ya shigo, kamar zai share saƙon ma. Sai wata zuciyar ta rinjaye shi ya buɗe saƙon yana bin sa da idanu. Assalamu alaikum bawan Allah, wayar ba tawa ba ce, don Allah ka dawo min da ita gobe ka karɓi taka. Ya ja tsaki zai cillar da ita sai ya sake dakatawa, idanunsa a kan wayar yana nazarinta. Mamaki ya kama shi sosai. Sai yanzun ya lura da wayar da take hannunsa ma tashi ce. Wayar ta faɗi ne a ranar da suka je gaisuwar rasuwar Malam Zubairu, mahaifin malamin dad ɗinsa. Ya tuna kiransa da aka yi a waya akan ya je ya karɓa. Wani tsakin ya sake ja, ya cilla wayar kan bed ya fito da laptop. Yana ƙoƙarin buɗe ta, aka yi knocking door ba tare da ya kalli ƙofar ba ya ce, "Yes, come in." Cikin ƙasaitacciyar murya ma'aikacin hotel ɗin ne ya kawo mishi abin da ya yi order, ya ce, "Good evening, sir." Bai kalle shi ba ya ce, "Evening." Ya ajiye masa abincin ya juya. Iyakar jin haushi Maryam ta ji shi matuƙa. Ta ƙunu sosai saboda wulaƙancin da mutumin ya mata. Ta so a ce yana gabanta da sai ta fyace shi, amma ta bar wa ranta cewa gobe za ta ƙurƙure shi a gurin musabaƙa. Yadda ta ga an girmama shi, zai kasance babban baƙo ne da dole ya sake dawowa a goben. Ko da wasa bata ji daɗin bata yi bata ji daɗin iyayen ko da wasa bata ji daɗi ba, don iyayenta ta san sai Abbanta ya kusan dukanta tunda ya ja mata kunne kan cewa ta je ta zubar da dukkan abubuwan da ta tsinto. Washegari a gurin musabaƙar nan ta yi ta baza idanu ko za ta gan shi, amma babu shi babu alamar shi. Ta yi ta kiran layin sau ba adadi, amma kamar dai jiya ba a ɗaga ba. Ta cika ta yi fam. Ta ɗana kunamarta saura harbi. Tana cikin ƙawayenta ana sauraron karatu, amma ita hankalinta baya gurin kwata-kwata. So take ta yi masifa har sai ta ƙoshi, amma ba hali. Ana gab da tashi a gurin ta ji wayar tana tsuwa, ta yi saurin kallon screen, lambar wayar tsintuwarta ce.
Ta yi saurin ɗaga kiran ta kai kunnenta tare da ficewa daga ɗakin taron. Wai kai da me kake taƙama ne? Don wulaƙanci da rashin sanin ciwon kai sai a yi ta kiranka ka ƙi ɗagawa. Ai wannan rashin mutunci ne da rashin sanin darajar ɗan adam. Ka ban wayata na ce. Mummunan ɓacin rai ne ya shige shi, ya rintse idanu yayin da jijiyoyin kansa suka tashi. Rai ɓace ya ce, na lura ba ki da hankali. Ga alamu ma ke ɓarauniya ce, idan ba haka ba ta yaya kika samu damar tsintar wayoyina? Ko ke kaɗai ce a duniya ɓarauniya? Ki haɗa su ki riƙe, ko zai miki maganin raɗaɗin talaucin da yake damunki. Ni Samir Hassan Gebi na fi ƙarfin bin bayan wata tsuntuwarki, shashasha. Ya katse wayar, gaban ƙirjinta ya buga dam. Da farko haushi ta ji, so take ya sarara ta masa wankan omo, amma sunansa da ya ambata girgiza ta yi. Ta bi wayar da kallo, a zuciyarta tana cewa, me yake faruwa? Na tsinci wayarsa, na tsinci wallet ɗinsa. Na sake canza wayar farko da ta biyu. Me ke faruwa da ni? Dole ya kira ni ɓarauniya. Me ya sa to? Sallama aka mata, ta mayar da dubanta kan mai sallamar, jiki mace ta amsa. Ya ciro waya daga aljihunsa ya miƙa mata yana cewa, saƙonki daga Yallaɓai Jebi. Tsayawa ta yi tana kallon shi. Baiwar Allah, don Allah ki karɓa. Wallahi idan ba ki karɓa ba a bakin aikina ne. Ki taimake ni please. Ta rasa mafita sai ta miƙa hannu ta karɓi wayar, ya rusuna yana mata godiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.